'Ya'yayen gidanka waɗanda ba a yi kamar su ba.
Manzo.
Bayan kai babu wanda ya fi su gun daraja da gun ƙwazo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ya Rabbi, ina bara a gurinka, daɗe ni da hikima.
Manzo.
Dan darajar wanda ka aiko gare mu da.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma idan ba a manta ba dai, malam bai kammala mana bayanin ba, kuma sai ya zamto dai mun yanke shaka domin mu ɗan je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah kamar yadda muka yi muku alƙawari, yanzu mun dawo za mu koma ga malam insha Allah. Na'am. To kamar akwai aya da ya kawo yake cewa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
Na'am.
Eh, to wannan ayan ya kafa dalili da ita cewa ba a kiran wani, ma'ana ba a ce ya Hussein ko ya kaza ya kaza, saboda duk ba a kiran wani ma'ana sai Allah. Duk wanda ya kira wani wanda ba Allah ba, to ya zama mushriki, ya zama kafiri.
Na'am, dama abin da suka dogara da shi shine irin waɗannan ayoyi ɗin.
Jayyid.
Amma zan yi amfani da wani littafi na shi ma yan uwan mu Ahlus sunna, shi ba izale ba ne, ma'ana ba dan izala ba ne ba, ba wahabi ba ne, yayi rubutu kuma ya wallafa littafi daga wato cikin yan uwan mu Ahlus sunna yake irin su Tijjaniya, irin su Qadiriyya.
Jayyid.
Yayi rubutu kuma ya kawo irin waɗannan ayoyi din.
Jayyid.
Ya jera su, wanda shi ne suke kafa dalili da cewa wato duk wanda ya kira wani wanda ba Allah ba, sai a ce mishi menene? Sai a ce mishi mushriki.
Mushriki ko kafir.
Alhali wannan aya din ko ayoyi din sun sauka akan mushrikai a wancan lokaci din. To shi wannan malami din wanda sunan shi Musa Muhammad Ali ya yi rubutu mai suna mai ake cewa haqiqatat tawassul wal wasila.
Jayyid.
A cikin su zai bayani, ya kawo imtiyazat waɗanda suke nuna cewa su musulmi ga yanda suke. Dan me za ku lazumta musulmi cewa dole abin da aka saukan mushrikai kuma ku ce a saukan musulmi da wannan, ku ce wannan ayoyin akan musulmi suke amfani akai?
Gaskiya kam.
Littafin nashi ina tare da shi yanzu a nan wurin. Ga abin da yake faɗa a cikin shi wannan littafi nashi wanda yake yana da mahimmancin gaske, ya yi ishara. To shi wannan wanda kuke cewa mai shubha din, wanda ya ba kan suna da cewa misali dokta din misali, an gane ko?
Jayyid. Na'am.
Wannan ayan ya fara kawa, amma suna da yawa.
Sosai kuwa.
Idan mun kuma shi wannan littafin mai suna Haqiqatul Tawassul wal Wasila ala Daw'il Kitabi was Sunna, yake cewa al-muallif Musa Muhammad Ali.
Jayyid.
Shi wannan malami malami ne wanda yake ma'arufi, a Beirut aka buga littafi din.
Jayyid.
A shafe na 142 zuwa 143 ga abin da yake faɗa akai. Ya kawo mana irin waɗannan ayoyi ɗin da kuka yi ishara akai misali. Daga cikin abin da ya kawo ayoyi shine ya fara da cewa misali falata da umma Allahi ahada a cikin suratul Jin.
Na'am.
An gane? Kuma sai kawo wannan ayan wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun.
Ghafilun, na'am.
Yake cewa wa idha hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim, yake cewa kafirin. Daga nan ya kawo wata aya ne yake cewa irin wala tad'u madha min dunillahi ma la yanfa'uka, an gane ko, wala yadurruka, fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. Kaga wannan aya ce ita ma mai zaman kanta wadda take nuna cewa wato yana da alaka da duk wanda ya misali ka kira wanda ke koma bayan Allah subhanahu ta'ala, ka san abin da ba zai amfane ka ba, ba zai cutar da kai ba, ba wani amfani da zai maka, kenan dan me zaka zanki kiransa?
Sosai kuwa.
Kaga wannan da su ake magana? Da mushrikai ake magana. Amma su masu kore tawassuli ko al-istighatha ko abin da ya kama da haka, ko kiran cewa misali mu ce ya Hussein ko ka ce ya Shehu Tijani, wato waɗannan ababen da muke, sai suka ɗauko wannan ayoyi ɗin gaba ɗaya sai suka ɗora ma 'yan uwansu musulmi, suka ce ai su ma suna nufin mushrikai ne.
Suka faɗa kan musulmai. Aji.
Irin su me? Irin su aya fala tad'u ma ma Allah ilahan akhar, yake cewa mi fatakuna minal mu'azzibin, da sauran ayoyi ga sunan masu yawa wanda shi mai littafin ya kawo. Amma ba shi ba ne mahallin shahid nake so in kawo. Ya kawo mahallin shahid akan cewa wancan lafazin din sahih umumi ne, ma'ana yakan iya shafar duk ɗan adam wanda ya yi mi ya kauce daga hanya ta bautan Allah subhanahu ta'ala, zai iya wannan aya ta yi mi ta yi magana da shi, ko kuma waɗannan ayoyi din su yi magana da shi. Amma shi abin da ke cewa ina da wujuh, ina da fuskoki guda ɗaya, biyu har zuwa uku wanda suke nuna cewa waɗancan ayoyin ba sun shafi al'ummar musulmi ba ne ba. Fuska ta farko ke cewa almushrikuna ja'alu al-asnama alihatan.
Sosai kuwa.
Ko yake cewa wal muslimuna ma i'taqadu illa ilahan wahida. Yake cewa fa indahum annal anbiya'a anbiya'un wal awliya'u madha wal awliya'a Awliya'un laysa illa, yake cewa falamma za yattakhizuhum aliha mislul mushrikin.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Wannan fuska ta farko kenan. Yake cewa mushrikai su sun rage sun sa waɗannan asnam na waɗannan gumaka da suke bautawa a matsayin cewa su ne allolinsu, su ne abin bautansu.
Sun sanya su a gaba. Sosai kuwa.
Yake cewa amma su musulmi ba su yi imani da cewa me, da cewa wai annabi ko wannan gumaka ɗin me ake cewa, ko abin da suke cewa ya Allah ko ya Muhammad, ya Muhammad, ya Husaini ko ya Shehu Tijani, ba su ɗauka cewa ba ya Muhammad Allah ne, ba su riƙe cewa ba manzan Allah Allah ne.
Wannan gumaka. Suke kira ba. Gaskiya.
An gane ko?
Lallai kam.
Sun san da cewa ba Allah ba, sun san cewa dan saƙon na Allah.
Sosai kuwa.
Yake cewa fa indahum, a wurin su musulmi, annabawa suna nan a matsayin su na mi? Annabawa 'yan kawo mana sako. Auliya suna nan a matsayin su auliya.
Na waliyai, na'am.
Yake cewa ba wani musulmi da yake cewa annabawa alloli ne.
Ko kaɗan.
Ba wani arsa take cewa salihan bayi alloli ne.
Gaskiya.
Yake cewa ba su riƙe waɗannan mutanen ba, annaba da waliyai, ba mu riƙe su ba a matsayin cewa mi, a matsayin aliha. Saboda kenan ba kamar mushrikai muke ba. An gane ko?
Na'am.
Taujihi na biyu ko kuma fuska ta biyu, yake cewa annal mushrikina i'taqadu anna tilkal aliha mustahiquna lil ibada.
Sosai kuwa.
Mushrikai sun yi imani da cewa waɗancan gumakan da suka wato riƙa a matsayin abin bauta, su suna ganin cewa su ne suka fi cancanta da abauta ma.
Cancanta. Sosai kuwa.
Yake cewa bi khilafil muslimin, sabanin su al'ummar musulmi, fa innahum lam ya'taqidu anna ahadan min al-mutawassil madha min al-mutawassil bihim mustahiqqun li aqall ibada.
Sosai kuwa. Gaskiya, ko kaɗan.
Ɗaya daga cikin waɗanda muke yin tawassuli da su, mu musulmi ba mu yi imani da cewa ba sun cancanta aimi A bauta musu.
A bauta musu.
An gane ko? Ba mu ce ba kai mun yi imani da cewa mi a bauta ma wannan ɗaya daga cikin su waɗanda muke kira akai, misali manzan Allah, misali shi al-Imam Hussein, misali Shehu Tijani, misali Shehu Abdul Qadir Jilani. Ba mu yi imani ba, mun san cewa waliyai ne.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Fa innahum madha lam ya'taqidu anna ahada min al-mutawassil bihim mustahiqun li aqall ibada wa laysa indahum al-mustahiq lil ibada illa Allah. Mu a wurin musulmi babu wani wanda ya cancanta da a yi masa ibada face sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Cancanci a bauta masa. Wa ta'ala.
Wannan fuska ta biyu kenan.
Biyu kenan.
Fuska ta uku yake cewa annal mushrikina abadu tilkal aliha bil fi'li kama qala madha hikaya anhum. Yake cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah madha Zulfa.
zulfa.
Yake cewa mushrikai sun bauta ma waɗancan alloli ɗin ne a aikace, bil fi'l, a aikace. Menene yasa suke bauta musu? Saboda su kusantar da su zuwa ga Allah.
Kusantar da su. Liyuqarribuna.
Ahsantum.
Na'am.
Wal muslimuna ma abadu al anbiya'a was salihin fi tawassulihim bihim ila Allah ta'ala. Bas bauta ma annabawa ba da salihan bayi a matsayin cewa su ne allolin su.
Gaskiya. Sosai Na'am.
An gane ko? Yake cewa kamar mi, kama haka Allahu anhum. Amma al muslimuna falam yaqsidu madha bi tawassulihim bil anbiya'i wa ghayr anbiya'i, yani wa ghayrihim, at-taqrib ila Allah ta'ala. لأن التقريب إليه تعالى لا يكون إلا بالعبادة.
Ibada.
ولذلك قال الله تعالى حكاية عن المشركين ما نعبدهم إلا ليقرب ماذا؟
ليقربونا.
ليقربونا.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Musulmi ba su da wannan manufa ɗin ta cewa mi, ta cewa suna yin tawassuli ne da annabawa ko da salihan bayi a matsayin cewa su nemi kusancin Allah da su ɗan. Na'am, akan nemi kusancin Allah da menene? Da ibada ne.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Na'am, a nan wurin a makaranta ta Ahlul Bait za mu iya mishi me ake cewa mu za ka iya yiwa ka nemi kusancin Allah ta hanyar mi?
Sosai.
Ta hanyar bawa na Allah subhanahu wataala, ta hanyar annabi, ta hanyar imam. Za ka iya mi?
Ba da ma'anan cewa kana bauta masa.
Ba da ma'anar cewa ba kana bauta masa.
Na'am.
Na'am, za ka iya neman kusancin Allah subhanahu wataala, saboda yanzu kai ne kake son Allah ya yarda kai. Za ka iya cewa Allah bi Muhammadin, bi Aliyin, bi Fatimata, bil Hassani, bil Husaini, kai mini kaza misali.
Saboda shi Allah shi ka kasance wajibi ne ya kasance tare da su waɗannan bayi nasa.
An gane ko? Na'am, saboda me? Saboda shi Allah yana da sirri tsakanin shi da waɗannan bayi din.
Sosai kuwa.
In aka haɗa shi da su yakan karɓa ma bawa.
Sosai kuwa.
Kana neman Allah ya maka gafaran zunubi, Allah bi Muhammadin ighfir li dhunubi.
Sosai kuwa.
Allah bi Aliyin maza ikshif maza hammi.
Sosai kuwa.
Wannan ja'iz ne. Ba wani nake cewa yanzu manzon Allah nan wurin Allah ne shi nake bauta ma.
Ko kaɗan.
Ba wani nake cewa in na ce Ali, Ali ana wurin menene? Allah ne. Ba mu da wannan. Ko Husaini mu ce mishi Allah ne, ba mu da wannan.
Ko kaɗan.
An gane ko?
Na'am.
To nan ya kawo fuskoki guda uku wanda ya takaita a nan wurin, wanda Wanda ya ƙara kawowa na a gaba da ya shiga cikin kaso na uku ne, inda yake cewa ammal muslimuna fa haythu lam ya'taqidu anna Allah jismun fi sama.
Na'am.
Shift, kaga nan wurin ya kore maka shi me?
Sosai kuwa.
Ya kore ma abinda su Wahabiyawa din suka yi imani akai.
Sosai, aqidan su.
Na me? Na cewa Allah yana da mi? Yana da hajim, yana da mi? Kamar wato me zan ce mashi?
Jiki.
Jiki.
Na'am.
Faɗi ko kuma gajarta ko tsayi ko abin da ya kama da haka. Wato Allah yana da sama ne. Ya ce a mu musulmi, kaga ma cewa su musulmi ba mu yi imani da wannan ba.
Sosai kuwa.
Ta yanda mu ba mu yi imani da cewa ba Allah ta'ala shi na da gangan jiki a sararin samaniya. Yake cewa me yake cewa? Yubi iduhum madha an yatlabu at-taqarrub al-haqiqi ilayhi bit-tawassul.
Sosai kuwa.
Tunda ba sai wannan imani din ba, ta yaya ce wai at-taqarrub yana me ake cewa yana tabbata ta hanyar mi? Ta hanyar wato cewa dole Allah shi na da gangan jiki.
Aji.
Taqarrubi ba ana neman shi da cewa Allah na kusan jiki, kamar yadda shi yanzu wannan dokta ɗin yake cewa da ka ce ya Husaini gara ka ce ya Isa, saboda shi Isa shi na kusan Allah subhanahu wata'ala.
Ta'ala.
Tunda shi yana sama ne, kuma su tunda suna fasara alƙur'ani da Ar-Rahman al-Arshi stawa, yana can sama ya zauna.
Na sama,
Saboda kenan yanzu shi da Musa da Isa da Annabi Isa alaihi salam da Allah subhanahu wata'ala suna nan kusa.
kusa da Aji.
Shi sa kenan shi ya fi sauƙi kawai da ka ce ya Husaini gara ka ce ya Isa. Na'am, ba muna bahasi bane akan cewa Husaini ya fi Isa ko kuma Isa, a'a, Isa annabin Allah ta'ala ne.
Sosai kuwa.
An gane ko? Amma shi wanda yake ce ma musulmi su ba musulmi bane ba, mushrikai ne, kiristoci sun fi su, gara ma ka zan kirista da ka ce ya Isa ko da ka ce ya Husaini ko da ka ce ya wane.
Ko Da ka zama ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a.
To shi akan kansa din bai fahimci hakikanin wane ne Isa ba. Isa dan ƙirkarwa. Isa ya mi ake cewa yana wurin Allah, yana sararin sama ne, amma ba muna cewa yana wurin Allah ne a matsayin cewa yana nan zaune An gane ko?
Yana tare da shi.
Ba mun ce yanzu yana tare da Allah ne gashi nan kusa da kusa, ya ga kujerarsa ga kujeran Allah, wa iyaz billah. Ba wannan muke nufi ba. Sannan kuma ka ba kanka ansa, an san da ka ba kanka cewa misali wacce amsa ce kace duk da mutum gare ya ce ya Isa ɗin, amma dai ba zai amfani sa ba, shi na cikin mi? Shi na cikin wuta.
Wato an gudu dai ba tsira ba.
An gudu ba tsira ba.
Lallai kam.
Ah? To ka ce ya Isa amma kana cikin wuta, to me amfanin kiran nasa?
Sosai kuwa.
A nan wurin akwai fifiko tsakanin shi da Husaini kenan?
Ba bambanci.
Babu wani fifiko kenan, gara ma ka ce shi ma ya Husaini ɗin.
Sosai kuwa.
Kamar yadda ka cewa ya Isa, kai ma sai ka ce ya Husaini, tunda duk ɗaya ne.
Sosai kuwa.
Tunda shi ya ce ko da ka ce ya Isa ɗin, to an ba zai amfane ka ba, duk da yake ya fi da ka kira ya Husaini, kamar yadda ya ta'abiri ya ce ka kira ya Isa fiye da ya Husaini. Ko? To ka ce ya Isa amma bai amfane ka da komai ba.
Saboda duka in mu duba za mu ga kaman Abin da yake nuna duk bata ne a manufansa bata ne.
Ba natija. Duk ɓata ne.
To kaga babu gara a tsakanin wannan bata.
Ahsantum, Wannan gwaran da ya kawo ta lagawu ne.
Sosai kuwa.
Hakim malami bai kawo, bai magana da lagawu. Malami wanda yake hakimi, wanda yake wato mai hikima, bai magana wacce take wato ba ta da amfani.
Gaskiya.
Shi kuma ya magana a matsayin cewa lagau ne saboda ya manta me yake faɗa a kai a wannan lokacin.
Sosai kuwa.
Wannan mun yi bayani saboda irin wasiƙu da rasa'il da suka zo mana wato masu akan cewa wato wani malami ya tashi ya kafarta dukkan al'ummar musulmin Najeriya da Niger da Kamaru da na duniya gabaki ɗaya, cewa in dai ba akan khattin shi kake ba to dukkan ku kafirai ne.
Kafiri ne, mushriki.
In ka ce ya Hussein ka zan kafiri, in ka ce ya Shehu Tijani ka zan kafiri, in ka ce ya Isa shi ma ka zan kafiri.
Kafiri.
Kawai wanda ake faɗa a huta baka zan kafiri ba shine ka ce ya Allah. Na'am, nahanu idan na takir bi zalika, mu ma muna iman da wannan.
Sosai kuwa.
Ba mu ce ba Allah bai cancanta a ce mishi ya Allah ba, amma baka da kusanci da kai cewa ya Allah kai tsaye.
Gaskiya.
An gane ko?
Na.
Sau kenan wannan kuskure ne.
Na.
In ina da lokaci in koma a cikin littattafan malamansa wanda shi ya imani da su.
Na. Jayyid.
A littafi mai suna, na taɓa magana akan shi ma, al-Istigasa fi Raddi alal Bakari na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ya yi ishara akan wannan.
Taymiyyah, na'am.
Amma wanda muka ce a kwanakin baya, mun ce littafin juz'i biyu ne, kuma wannan a Riyadh aka buga shi.
Jayyid.
Shi wannan littafi din.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Sau kenan yana da muhimmanci masu kallo su nemi shi wannan littafi din, saboda Ibn Taymiyyah ya yi maganganu wanda kuma wala za su iya taimaka mutum san cewa menene a ka'idar din shi dangane da musulmi da musulunci.
Sosai. Sosai kuwa.
A shafi na 57 ya yi bayani akan ma'anan al-istigasa, tunda menene al-istigasa? Ka kira sunan mutum kai tsaye ba tare da ka ce mi ba, ba tare da ka ce ba albarkacinsa Allah ya maka kaza.
Sosai kuwa. Albarkacinsa. Kaza.
Kai yanzu shi kake so ya biya maka buƙata. Misali yanzu kamar ce ya Muhammad al-Mustafa, Ka mana kaza kawai kai tsaye ka nake so kai mana.
Kai tsaye. Na'am.
Ba shirka ba ne ba. Tunda me? Tunda a cikin zuciyata ban yi imani da cewa ba Muhammad al-Mustafa ko Muhammad Rasulullah Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban da wannan imanin. Kuma ba na tsammanin cewa akwai wani musulmi mai kiran kansa sunansa musulmi, duk da bid'ancinsa a mahanga ta yin izala ma, duk da kasancewa shi ɗan bid'a ne.
Gaskiya. Ɗan bid'a ne.
An gane ko?
Na'am.
Yake da imanin cewa manzan Allah Allah ne. Manzan Allah menene shi? Rasulullah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mai wani musulmi da ke imanin cewa Allah ne.
Gaskiya.
Ba wannan musulmi a doron duniya.
Sosai kuwa.
A cikin wannan littafi shafi na 57, a nan wurin mai muƙaddiman ne ya yi bayani a kai, wanda la ba'as biha, wanda a wancan zaman na yi ishara, amma sai zamanto ban yi ishara ba tun asalin ita kalma ɗin ta wato al-istighatha.
Na'am.
Al-istighatha kamar yadda ke faɗa a cikin littafin nashi na wurin na al-istighatha fi raddi alal Bakari, nan mai muqaddima ne, ba Ibn Taymiyya ba ne yayi.
Bane, na'am.
Ba abin zan karanta ba na Ibn Taymiyya ba, magana Ibn Taymiyya bace ba.
Jayyid. Jayyid.
Magana ce ta wanda ya ta'aliki littafi ko ya gabatar da littafi na akai.
Na'am.
Yake cewa al-istighasatu masdarun ne. Istigasa kamar yanzu in ce ya Hussein, istigasa ne.
Sosai kuwa.
Kamar in ce ya Mahadi, istigasa ne.
Sosai kuwa.
Kamar yanzu in ce ya Zahara, istigasa ne. Ma'ana kai tsaye ita na kira ta yi mana abin da nake so.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Istigasa ne. Yake cewa wannan masdari ne. Wa inda nuhat min anwa'in nida, a wurin malamai na nahawu sukan ɗauki wannan istigasa a matsayin cewa wani nau'i ne na mi na nida.
Na nida.
An gane ko? Yake cewa wa ta'arifuha lugha, abin da ake nufi da al-istigasa a harshe na larabci, an yatluba minal munada al-istigasati li ghairihi, kai ka kira wanda kake so ya yi mi ya tallafa maka.
A lugha. Sosai kuwa.
Li ghairihi, wato yanzu ina so ka tallafa mana, amma ba ina so ka ta hanyar cewa Allah ya taimaka, kai nake so ka tallafa mana.
Na'am.
Shi yasa ake cewa mi an yatluba minal munada, ka nemi wannan daga wanda kake so yi mi ahsantu, mai taimaka maka.
Kake kiransa. Na'am.
Al-istiga amma al-igasa, ma'ana al-igasa na wurin taimako.
Na'am.
Li ghairihi, ma'ana shi ya biya maka buƙata din, ba tare da sai ka ce albarkacinsa ba Allah ya maka buƙata, a shi din kake so ya biya maka buƙata.
Allah ya biya maka. Na'am.
Yake cewa wahiya talabul ghaus, ka nemi mi ka nemi biyan buƙata, shine ake mishi al-igasa.
Taimako. Na'am.
Wa huwa madha? Kashfu shidda, mutum shi na cikin tsanani bayan da zai sai ga wanda ya fi shi kusanci a wurin Allah, sai ce wani imani kaza saboda abin da nake ciki na bakin ciki ko wani abin da ya kama da tsanani ya kawar.
Sosai kuwa. Baƙin ciki da bala'i da na'am. Na'am.
Kal istinsari, yake cewa kaman ka ce al istinsar, mai neman taimako, talabun nasr.
Sosai kuwa.
Wa kalmaza istijara wal isti'aza, wato da istijara da isti'aza din nema ne. Me ake cewa?
Na kariya.
Kaga talab ne. Istijara kana neman yanzu kai me? Kana neman haya ne.
Sosai kuwa.
Isti'aza kuma kana neman me? Kariya ko tsari.
Kariya.
Yake cewa fa kullu madha min anwa'i talab wa du'a, dukkan dai wannan abin wato yana daga cikin nau'i na mi na addu'a da kuma ahsantum ahsantum.
Na'am. Wato kamar irin da ake cewa astajiru billahi min kaza. Na'am.
Saboda yake cewa li anna al-fi'la ath-thulathiyya idza taqaddamahu sin wa ta, yake cewa dalla ala talabu shay.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fi'ili thulathi ma'ana wanda harfansa uku ne, idan harafi guda biyu suka gabace shi kamar irin su sinun da ta, to wannan harafi din kaga yanzu ya zama to mi sulasi mi ne kenan, mazid.
Uku ne. Mazid kenan, an yi ziyada.
Ahsantum. Sulasi mazid ya zama kenan. To tunda ya zama sulasi mazid yanzu ya zama to a matsayin kana mi talaba kake nema kake yi.
Sosai kuwa.
Yake cewa wan nida'u wa du'a bi ma'ana wahid. An nida'u ka ce wane, wa du'a kuma kai nema.
Sosai kuwa.
Yace ma'anarsu ɗaya ne. Wa bainal istigasa wa du'a, tsakanin istigasa da addu'a yake cewa umum wa khusus mutlaq ne.
Da addu'a.
Masha Allah.
An kowa mantiki
Masha Allah. To ina masu cewa faman tamantaka faqad tazandaka.
Ta zandaka yana.
Kaga yanzu gashi yana cewa malaman da suka gabace ku na ma suna karanta mantiq, irin su Fakhr Razi duk sun karanta me ake cewa mantiq, irin su mai tafsir na me ake cewa al-Alusi sun karanta mantiq.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yake cewa tsakanin istigasa da du'a'i a tsakanin su umum wal khusus maza yake cewa mutlaq ne, ma'ana ɗaya ya fi ɗayan faɗi.
Mutlaq. Na'am. Ya fi ɗaya.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa amma suna haɗuwa a waje guda, yajtami'ani fi madati du'a, du'a maza al-mustaqi, suna haɗuwa a wani ɓangare guda, shine cewa du'a'in Wanda ake mi ake cewa du'a'in wanda kake so ya mi ya tallafa maka. Shi wanda yake son taimako din. Shi wanda yake so a tallafa masa, kaga ai ahsantum, kaga ai addu'a ce yake kuma da kira yake, kamar da kiran da yake kamar addu'a ce yake.
Sosai kuwa.
Wal mustaghas bihi, ahsantum, wal mustaghas bihi yake cewa huwa al matlub madha minhu al ghaus, wal mustaghith huwa allazi yatlu madha al ighatha.
Sosai kuwa.
Mai buƙata shi yake neman buƙata.
Sosai kuwa.
Yake cewa min gairihi, daga waninsa. Wa lafzul istighatha fil kutub was sunna wa madha wa kalam al arab innama yusta'mal bi ma'ana at-talab min al mustaghath bihi. Sai kenan wannan shine asalin istighatha. Me yasa wannan mai muqaddimar littafi ka? Saboda ya yarda ita. Kuma har bambanci ya kawo tsakaninmu. Kai da kake cewa in an ce ya Husaini la yafi da ko an ce misali ya Shehu Tijani, duka waɗannan mutane yan wuta ne. To gashi ɗaya daga cikin waɗanda kai imani da makarantar su ce, malamanka ne a nan wurin, iyayenka ne a ilimi, ga su nan wurin sun yi mi, sun tabbatar da cewa ga abin da ke istigasa. Bilhassali ma ya ce ja'iz ne. Ga yanda Ibn Taymiyyah yake cewa, ga yanda ke cewa aqsam din istigasa. Aqsam al istigasa: tanqasimu al istigasa ila madha? Istigasa mashru'a wa ghairu mashru'a. Akwai wacce take ta halatta.
Shari'a ta yarda da shi.
Ahsantu. Akwai wacce take kuma mamnu'a ce, amma mamnu'anta su a mahangansu kenan za su kawo abubuwan da suke wanda nuna maka cewa wannan mamnu'a ce a wurinsu, amma ba a wurin masu hankali ba.
Sosai kuwa.
Yake cewa misali na farko shine al-istighasa billah. Wannan la ahad yunkir zalika, ba wani mutum na cikin al'ummar musulmi da yake inkarin cewa kace ya Allah laifi ne. To ai ma wannan tahsil lil hasil, shi Allah da ma ake so yi.
Sosai kuwa.
An gane ko? Ko in ni nace ya Muhammad, dama ina son yi mana ne, amma ta hanyar wa? Ta izinin Allah.
Sosai kuwa.
To ba shi za mu tsaya kai ba.
Na'am.
Kismin na biyu, kaso na biyu din, yake cewa al-istighasatu bin nabiyyi. Ina so in gaya dokta ne wanda yake cewa in ya ce ya Husaini kafiri ne, ko in ya ce ya Shehu Tijani kafiri ne. To ga abin da yake cewa nan wurin al-istigasa, kismi na biyu, yake cewa wacce take mashru'a ce, shari'a ta shine al-istighasatu bin nabiyyi fima yaqdiru alaihi wa yaliqu bimansabihi, wa hadha la yunaza'u fihi muslimun, wa hadha naw'un ja'iz aidan.
La yunazi Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa wa hadha la yunaza'u madha fihi muslim, Wa hadha an-naw' ja'izun aidan fi haqqi ghairin nabi, fi haqqi ghairin nabi.
Muslimun. Nabi.
Wato manzan Allah kana iya yiwa ka kira shi cewa ya Muhammad, wannan ja'iz ne. Ba wani musulmi da yake bore akan haka.
Gogayya,
Ba wani musulmi da yake cewa misali wannan bai halatta ba. Ba mu da wannan musulmi din. Wato ashe in ka ce ya Muhammad ya halatta, to ina ka manta da malaman ka ne wadanda ka manta karanta littattafan su ne, baka ga wannan ba ne ba? Ata ya bata maka ne, ba gani ba ne, ya aka yi ne?
Shine fa.
Yake cewa ba wani musulmi da ke inkarin wannan. Yake cewa ba ma wai ka ce ya Muhammad ba, ka kira ma wani annabi din. Yake cewa wa hadha nau'u ja'izun aidan fi haqqi ghairin nabi min amatil mu'minina wa khasatihim. An gane ko?
Na'am.
Wato waɗanda ma suke mu'mine ba su kai madaraja ba ta manzan Allah, zai yi wa ka ce musu mi, ka kira mutum da sunan istighatha ne.
Mu'minai ma.
Yake cewa wannan ya halatta, ba wani musulmi da yake inkarin wannan. To ban san ba shi wanda ba kan shi unwanin nau'in dokta ko bai ga wannan ba.
karatun nasa Bai ƙaraso nan ba ne.
Wannan littafi ai gair maqul ne, tana yawan zai da shi a cikin maktabansa.
Shine.
Saboda Ibn Taymiya ne, na malamin su ne, an gane ko, na kakansu ne, yana nan a cikin wato littattafan su.
Sosai kuwa.
Saboda ba sai aka ko ya buye masa ne ko bai buye masa ne, Allahu alim. Yanzu gashi mu mun yi mishi mi, mun ba shi ansa a ilmance akan cewa ka ce ya manzan Allah ya halatta, ka kira wani mumuni wanda bai kai manzan Allah daraja ba ya halatta, da sunan istigasa ya halatta, ja'iz ne. Amma gairin wannan ba ja'iz ba ne ba. Abin da ce kamar zai kawo ana gaba, to mu ba za mu ishara kan shi. Mu abin da muke so mu tabbatar ana wurin mahallin shahid na cewa zaka iya cewa ya Husaini, babu wani me ake cewa Babu wani komai.
Sosai kuwa. Babu matsala. Sosai kuwa.
Ma'ana bilhassali ma ya halatta.
Sosai kuwa.
Za ka iya cewa ya Shehu Tijani, ku Kadiriya ku ci gaba da faɗin cewa ya Shehu Tijani, ba wani abu, tunda ba ku yi imani cewa Shehu Tijani menene?
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Tijaniya, 'yan Tijaniya kenan.
Allah ne, yan Tijaniya ko Kadiriya.
Na'am.
Saboda kenan masu wannan da'awa din, dama mun faɗa muku tun farko cewa su fa suna wata da'awa ce daban, ba ta musulunci ba.
Sosai kuwa.
Suna so su raba mutane da musuluncin su ne wanda yake muttasil.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Ba munfasil ba.
Wanda yake ɗamfare, Da musuluncin manzon Allah.
Sosai kuwa.
Suna so su shigar da al'umma a cikin musuluncin da yake su suka kirkire shi munfasil.
Wanda yake Munfasil kenan, na'am.
Santo an gane ko?
Na kafarta al'umma.
Na kafarta al'umma.
Sosai kuwa.
So nawa makaranta muku al'ummar musulmi ga matsayinsu, me suka ce manzan Allah kenan? Wanda ma ya ma manzan Allah me ake cewa kaca kaca, zai yi ma wanda ke ma bai kai manzan Allah daraja ba.
Gaskiya, sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Amma muna ƙara faɗakarwa akan cewa ku shiga cikin me ake cewa taitayenku, ku riƙe turas ɗinku, ku yi karatu, ku yi ilimi. In mun ce ku riƙe su, ba muna nufin cewa kawai ka tsaya akan abin da iyaye da na'am, ka yi ilimi kuma ka tashi ka shiga bincike na ilimi.
Sosai kuwa.
Tana yau ka gano wani abin da baka sani ba.
Wato a faɗaɗa bincike.
A faɗaɗa bincike, ahsantum.
Kuwa, na'am.
An gane ko?
Na'am.
Ba a takaita ba da cewa misali in ka karanta Bulugul Marami Shikenan kawai da an samu ka Bulugul Marami, ka iya aswaki, ka iya daga wando, ka iya takattufi a sallah, shikenan sai ka shiga ƙura, ka shiga ƙauyuka, kana mutane tabligi cewa yanzu kai ne wakilin manzon Allah.
Shikenan. Kai kake daidai.
Ilimi na da yawa, yana da faɗi. Duk littattafan nan da muka faɗi a nan ciki, babu littafi ƙwara ɗaya na 'yan Shi'a.
Sosai kuwa.
Daga cikin dai gonar ahlus sunna muka ɗauko, muna nuna cewa duniya ga fa abin da ke cikin littattafan ku.
Ga abin da yake rubuce, na'am.
Ga fa dalili ma akwai.
Sosai kuwa.
Mu fa wannan har yanzu ba mu ɗauko littafin mu ba muka kafa a matsayin cewa wai shine saboda me? Saboda mu muna da shi, muna da adilla, amma kada mu ɗauko namu ku ce mana ayyukan ganin 'yan Shi'a ne.
Sosai kuwa.
Shi yasa muka shiga cikin naku muka ɗauko muka ce wannan abin jaiz ne, shi kuma yana nan a rubuce.
Sosai kuwa.
To kenan ya rage mai buƙata waɗanda aka yi musu iskali akan cewa ya za a faɗa musu.
Na'am.
Yanzu dai kun ji malaman da suke cewa ku ba musulmi ba ne ba, wato ra'ayinsu ne, ba musulunci ba ne, ba addini ba ne, ba koyarwar malami bace ba, ba koyarwan wanda yake son al'umma su haɗe bace ba, ba koyawar wanda yake son zaman lafiya ba ne a cikin ƙasa. Ta yaya mutum zai jima da kakanninsa da tattaɓa kunne da jikoki suna ta ibada shekaru da shekaru, ka suka ce mutane yanzu dukkan su ba musulmi ba ne, dukkan su mushrikai ne, dukkan su wato kafirai ne? Kaga dai manhajinsa.
Kuma Allah nan dai suke kira.
Manhajinsa ko da bai ce ba ni dan wane ne, yanzu ya nuna cewa shi dai wane ne shi?
Ga makomansa.
Jika ne ga Ibn Taymiyya, jika ne ga Muhammad Abdul Wahhab, saboda can ya sha can ya koyo, tafiya ɗaya ce.
Sosai kuwa. Matafiyan ɗaya ne. Sosai kuwa.
Kuma na mun yi muku ishara a satuttukan da suka gabata ga ifir ne da hanyar su take.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ga fa yanzu mushakhasa ce, ma'ana a fili hanyar su take.
Bayyane.
A bayyane, mai kiyayewa ya kiyayewa.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Sosai.
Ba muna zagi ba ne, muna faɗin abin da ke cikin littattafai ne.
Na'am.
Shi yasa ake ce mana muna zagi, amma ba zagi muke ba. Yanzu kaga dai a nan wurin ban kawo wani littafi wanda ke na suka ko na a littattafan su ne.
Sosai kuwa.
Daga cikin da littattafan Ibn Taymiyyah muka yi ishara akai.
Sosai kuwa.
Na'am.
To muna godiya sosai. Ga akwai tambaya ta uku kuma kusan za mu ce a wannan bayanin na kuma dai an amsa.
To la ba
Saboda shi ma ya kawo a matsayin shubaha ne, wanda kuma lalle ya nuna kamar rashin ilimi a ita wannan shubaha din.
Me ya faɗa kenan?
Da yake cewa babu wanda ya faɗa a cikin malamai, ma'ana babu wanda ya kawo cewa ya yarda da shi wannan istigasa din. Ya ce kirkire-kirkire ne kawai na shaidan, kuma gashi ka kawo daga cikin littattafansu ma an tabbatar musu.
Yanzu kaji ya ce shedan, ba mu san mutu wa iyaz billah. Yanzu wannan za mu kenan Ibn Taymiyyah shi ma zai za mu ce mishi kenan shedan ne, ko kuma wanda ya mishi tamhid, wanda ya mai muqaddima.
Shine.
Zamu ce mishi shedan kenan, wa iyaz billah. Ba mu sani ba cewa wannan ko ya kuɓutar masa ko bai kuɓutar masa. Ni abin da ke bani mamaki, wato ka dunkula musulunci sai abin da yake shine ya maka daidai.
Na'am. Kawai shine.
Duk yawan al'ummar Najeriya, duk musulmin Najeriya, duk musulman Afirka irin Cameroon, Niger, Chad, duk waɗannan musulmi din, duk 'yan Tijaniyan Ivory Coast da Burkina da Mali, dukkan su mushrikai ne. Haba.
Gaskiya an sa san rai.
Yanzu ku Tijaniya da duk yawan kuɗin nan, duk kun yi a cikin ku kafirai ne ku?
Gaskiya.
Saboda kun ce ya Shehu Tijani. Ku tashi ku ba kanku kariya.
Gaskiya.
Ku tsamar da kanku daga me ake cewa hanyar ku kata zama to hanya ɗaya daga cikin wahabiyanci.
Gaskiya.
An gane ko? Abin da ake ce mishi izala.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na.
Mu ba ma fitar su daga musulunci, amma su kullun cikin musulunci suke fitar da al'ummar musulmi.
Sosai. Sosai kuwa.
An gane ko? Mun yi wannan bahasin ne saboda me?
Sosai kuwa.
Saboda abin da muka faɗa tun farko cewa ba muna matsayin raddi ba ne ba, tunda ba a taɓa jin mun zauna mun yi irin wannan bayanin ba a matsayin cewa mu raddi muke yi.
Gaskiya.
Shubaha ce al'umma ta zo al'umma suka nemi a ba su bayani akan mi, akan ita wannan shubha din.
Na'am.
Shi yasa muka tsaya kuma muka ba da raddi na karatu, ba raddi na soki burutsu ba ko raddi na zagi.
Sosai kuwa. Na'am. Gaskiya.
An gane ko?
Sosai
Raddi muka ba na cikin littattafan da suka yi imani da su.
To insha Allah muna godiya sosai da fatan Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo, ana dai tare da mu ne a cikin wannan shiri mai albarka a irin wannan lokaci, da fatan za an ji daɗin waɗannan amsoshi da malam ya bayar dangane da gusar da su waɗannan shubuhohi. To a nan ne muka kawo kan gaba da za mu ƙara komawa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah ta'ala idan muka dawo Zai zamto lokacin naku ne domin kuma ku ba da naku gudunmawa, sai a kasance tare da mu.
Da ya fi su gun daraja da gun ƙwazo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ya Rabbi, ina bara a gurinka, daɗe ni da hikima.
Manzo.
Dan darajar wanda ka aiko gare mu da rahama.
Manzo.
Nufina yanzu shine.